أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa a yammacin yau. Muna 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma kamar yadda muka saba, a daidai ire-iren waɗannan lokuta mukan gabatar da tafsiri. Insha Allah yau ma za mu ci gaba da wannan tafsiri, wanda za mu fassara ayoyi na Alƙur'ani gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana na fahimta, saboda mu duba mu ga rayuwarmu a matsayinmu na musulmai waɗanda suke addinantuwa da addinin musulunci, muna tafiya akan daidai ko kuskure. A inda muka fahimci cewa muna kan daidai, sai mu ƙara dagewa, inda ko aka samu kuskure, sai a gyara. Saboda rayuwa ba tare da bibiyan Alƙur'ani mai girma ba, rayuwa ce wanda take kan kuskure. Shi Alƙur'ani shi yake haskaka mana, sa'an nan kuma ya nuna mana tafarki. Da haka wajibi ne mu rinƙa karanta Alƙur'ani, muna fahimtar ma'anonin daga lokaci zuwa lokaci, saboda duk rayuwarmu tana alaƙa da karantarwar Alƙur'ani. Don haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. A shekarar da ta gabata mun karanta har zuwa aya ta 113, aya ta 112 a cikin Suratu Ali Imran. A yau za mu tashi akan aya ta 113 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah Maɗaukakin Sarki ce laisu sawa'a, wato laisu su ɗin ba su kasance sawa'a a daidai suke ba. Laisu sawa'a yakan koma ga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Allah ce da ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara, sun yi imani kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani, lakana khairan lahum, da hakan ya zame musu shine mafi alkhairi a gare su, sama da su dage akan kafircin da suke akai. Amma minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun.
An samu kaɗan daga cikinsu akwai muminai, mafi yawansu suka zamanto fasikai, wato kafurai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayani yadda ya hukunta wa waɗanda suka dage akan kafurci: duribat alaihim dhillatu wal maskana aina ma thuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To don kada ka musu kuɗin goro su Ahlul kitabi, ka game su gaba ɗaya kashe mutanen banza, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce a'a, laisu sawa'a, ba wai daidai suke ba. Min ahlil kitabi, daga cikin su ahlul kitabin nan da aka ambata akwai ummatun, wata al'umma. Idan aka ce umma, yana ɗaukan taron jama'a, yana iya ɗaukan kuma mutum wanda ke jagora a cikin al'umma. To amma a nan abin da ake nufi taron jama'a, akwai waɗansu taro na mutane daga cikin Ahlul kitabi, su kan qa'imatun, wato al'umma ce wanda take miƙaƙƙiya akan tafarkin addinin Musulunci, waɗanda suke tafiya akan karantarwan littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar daga sama, kama daga Attaura da Linjila har zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin lokuta na dare, wa hum yasjudun, sa'annan kuma su ɗin suna masu sujada. Wannan ayar an saukar da ita ne akan Abdullahi ibn Salam da sahabbansa. Abdullahi ibn Salam yana daga cikin ɗaiɗaikun malaman Yahudawa da suka musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kuma dama ya kasance a cikin malaman Yahudawa babansa ma malami ne. Ya zo ya musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaga mu Yahudawa mutane ne waɗanda suke masu butulci, masu butulci ƙwarai, don haka kada ka bayyana musu cewa ni na musulunta, bari na shiga cikin ɗaki na zauna, idan suka zo sai ka tambaye su menene matsayina a cikinsu tukuna. Haka nan Yahudawa suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tambaye su menene matsayin Abdullahi ibn Salam a wurinku? Suka ce wai wai wai, Abdullahi ibn Salam babban mutum ne, malaminmu ne, shugabanmu ne, sa'an nan dama babansa kuma malaminmu ne, shugabanmu. Da haka duk abin da yake a kai shine mu ma muke tafiya a kai. Annabi ce to yanzu idan inda zai musulunta za ku iya musulunta kuma? Suka ce ai ba zai taɓa yiwa Abdullahi ibn Salam ya musulunta ba. Sai ga Abdullahi ibn Salam ya fito ya ce musu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya kuka gani? Suka ce ai dama wannan mutumin ba mutumin kirki bane, mutum ne suka kama kuma zarginsa da laifuka waɗanda bai aikata su ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi Abdullahi ibn Salam da sahabbansa daga cikin Yahudawa waɗanda suka zo suka musulunta, ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabin nan, shi Abdullahi ibn Salam da sahabbansa ake magana. Daga cikin ahlul kitabin akwai ummatun qa'ima. Idan aka ce qa'imatun, wato al'umma wanda take tsaye akan tafarki, bata karkata ba, suna bin dokokin Allah sau da ƙafa. Sa'an nan kuma Allah ya ce yatluna ayatin lahi ana al-laili, yana daga cikin siffofinsu karanta ayoyin Allah ana al-laili, a cikin lokuta na dare, wa hum yasjudun, suna masu sujada. Amma sanin kowa ne ba a karanta Alqur'ani idan aka yi sujada, ai ko ba haka ba? To abinda ake nufi wato suna qiyamul laili, suna nafilfilun dare. Idan aka ce suna sallolin dare, wannan ba zai bada ma'anar abin da ake bukata ba, saboda babban abin da ake bukata a cikin qiyamul laili menene? Yawaita karatu, tsawaita karatu shine aka fi bukata a cikin qiyamul laili saboda yawaita ruku'i. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sallah a nan da sunan wani rukuni daga cikin rukunan sallah. Wannan rukunin kuma shine aka fi bukata a wannan sallar. Kamar yadda a sallan asbahi mai aka fi bukata? Ana son a tsawaita karatu ko? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wa qur'anal fajr, Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kun ga qur'an al-fajr a nan salatul fajr ne, amma saboda an fi buƙatar a tsawaita karatun sai aka ambaci sunan wannan sallar gaba ɗaya da cewa karatun asbahi. To shi yasa a nan ma Allah Maɗaukakin sarki ce yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna masu karanta ayoyin Allah a lokuta na dare, wa hum yasjudun, idan suka yi karatu suka yi karatu sai su yi ruku'i su yi sujada. Ba shine sallah ba kenan? Su sake yin karatu kuma su yi ruku'i su yi sujada. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su da wannan. Don haka wannan yabo ne wanda ya kamata dukkan wani musulmi ya shiga a cikin wannan yabon. Wanne ne kenan? Qiyamul laili. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin sarki a gurare daban-daban ya kuɗaitar da mu game da qiyamul laili. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ko ba haka ba? Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, ka tashi kai tsayuwan dare gaba ɗayansa in ban da ɗan kaɗan. Nisfahu aw inqus minhu qalila, kai tsayuwan dare rabin dare ko kuma ka ɗan rage daga cikin rabin daren nan ɗan kaɗan. Aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila, ko kuma ka yi ƙari akan rabin nan, amma dai ka rinƙa rera alqur'ani, wato rerawa a wannan karatunka na qiyamul laili. Da haka tunda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi mutane masu qiyamul laili, ya kamata mu kasance muna a cikin su. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ambaci wani sahabi, aka ambaci kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, Annabi ce madalla da wani kaza, sai dai shi kam kawai baya tashin dare, baya qiyamul laili. A sai kun ga wato akwai wani naƙasu da ɗan adam ke samu a rayuwansa ko kuma a matsayinsa a wurin Allah idan baya tashin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi kuma ya ce kada ka kasance kamar wani mana, da yana qiyamul laili amma sai ya zo ya daina. Ko kun ga wannan ma illa ce. Don haka yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa mutanen kirki a cikin Ahlul kitabi ga siffofinsu, dan ya zame mana mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu ma mun yi koyi da irin waɗannan kyawawan siffofi da ɗabi'u. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Siffa ta gaba, Allah ya sake yabansu da cewa yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah ya ce yu'minuna billahi, suna masu imani da Allah, cikakken imani da Allah. An gane ko? Saɓanin iri imanin da Yahudu suke yi. Su Yahudu suna imani da Allah amma ba cikakken imani ba. An gane ko? Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sa'an nan kuwa suna imani da ranar lahira. Wa'annan siffofi guda biyu siffofi ne ga duk wanda ya siffantu da su zai ba shi daman aikata aiki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi akan kuma siffar da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata. Ina fata an gane. Saboda imani da Allah zai baka damar ka aikata dukkan ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ce a aikata saboda ka yi imani da shi. Imaninka da ranar lahira zai baka damar cewa tunda ka yi imani da Allah, Allah ya ce ka yi aiki, idan ka yi aiki iri kaza da kaza za a shigar da kai aljanna, za a baka sakamako, za a maka kaza da kaza da kaza da kaza. To sai imani da lahira ya gaya maka yaushe ne za a maka wannan sakamakon, a yaushe za ka shiga aljanna, a yaushe za a tsiratar da kai daga wutan jahannama. To shine ranar tashi alkiyama. Wannan ma zai ƙara zaburar da kai, ya himmatar da kai akan aikata ayyuka na ibada. Ba za ka yi kasala ba, ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba, saɓanin wanda yake munafiki. An gane ko? Shi munafiki bai yadda da, bai da cikakken imani da Allah, bai da imani da ranar lahira. Shi yasa wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ko da sun tsaya za su yi sallah, su zaka kansu da kasala. Allah ya sa mu gane. Kusala, yura'una an-nasa. Wani lokacin kuma sukan yi sallah ma kawai saboda a gani, kada a ce ba su yi sallah ba, ashe wani bai sallah, shi yasa kawai suke sallah. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai ɗan lokuta kaɗan inda suka tabbatar cewa za a gansu, ana sane da su, to a wannan lokutan kaɗai sukan ambaci Allah.
To amma mumini na ƙwarai yana da yaƙinin cewa akwai ran da za a zo zai samu sakamakon waɗannan ayyukansa na ibada. Da haka za ka ga ya zabura yana aikata waɗannan ayyukan saboda ya san abin da zai samu, ya yi imani. To wannan siffa ta imani da Allah da ranar tashar kiyama ta taƙaita akan waɗannan muminan kaɗai. To sai Allah ya sake siffanta su da cewa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Da haka duk aikin da kake yi, aikin ba zai kammala ba sai ka game da sauran ƴan uwanka, ka taimaka musu su ma su samu su yi irin wannan aiki. To su wa'annan mutanen kirkin da Allah ya siffanta mana, ya ce ba su tsaya akan imani da Allah da lahira da ayyukansu kaɗai ba, a'a, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aikata kyawawan ayyuka, suna nasiha, suna faɗakarwa, suna wa'azi, suna karantaswa, suna jawo hankali zuwa ga ƙaunar Allah da manzon Allah da kuma ƙaunar addinin musulunci. Wa yanhauna anil munkar, sa'an nan kuma haka nan game da aikin sabon Allah, suna iya ƙoƙarinsu wurin daƙushe wannan aiki na sabon Allah, kama daga ɓangaren mutane, mazansu da matansu. Duk inda suka ga ana sabon Allah za su yi nasiha, za su tsawatar, za su faɗakar, abinda za su iya amfani da ƙarfi za su yi amfani da ƙarfi su hana shi. To wannan kyakkyawar ɗabi'an ta game daga kansu, su sukan samu ladan wannan aikin, za su amfana da wannan aikin a duniya da lahira. Haka nan ma kuma waɗanda aka musu, aka hana su aikata sabon Allah, aka lizimta musu yin ɗa'ar Allah, wannan zai amfane su ma a duniyarsu da lahirarsu. Saboda me? Shi sabon Allah idan ya yaɗu ba zai ƙyale wanda yake mumini da wanda yake kafiri ba, ba zai ƙyale da munafiki da wanda yake azzalumi ba, zai game su gaba ɗaya. Amma kyawawan mutane idan suka tsaya, ko da mutum ɗaya ne ya tsaya ya gyara mutane, to wa'annan mutanen za su shi wannan ribar, shi ma zai samu wannan ribar. Shine hatsarin ƙyale mutane akan sabon Allah. Allah subhanahu wataala bai yadda mana ka zauna kai kaɗai kana bauta wa Allah, kana bin tafarki, ka ƙyale sauran mutane akan ɓata, alhalin ko kana da ikon da zaka iya gyara su ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To sai Allah maɗaukakin sarki ya sake cewa wa yusari'una fil khairati. Siffa ta shida kenan ko? Kun ga wato suna ƙiyamun laili, sa'an nan kuma suna masu imani da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyawawan ayyuka, suna hani game da aikata munanan ayyuka. Gashi can dama Allah maɗaukakin sarki ce qa'imatun, miƙaƙƙun mutane akan tafarki. Sai Allah ya ce wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa a cikin ayyuka na alkhairi, suna sauri a wurin aikata ayyuka na alkhairi. Don idan aka ce wa yusari'una, wato suna gaggawa, suna tserereniya, suna rige-rige a tsakanin suke rige-rige wurin aikata ayyuka na alkhairi. Ba wannan ake nufi ba, game da cewa wannan ɗin ma abu ne mai kyawu. Duk inda aka samu aikin alkhairi ne wanda aiki ne na ibada na lada, mutane biyu ba za su samu wannan aikin ba, to kai ka yi sauri ka riga kowa aikata wannan aikin saboda ka ribata da samun ladan wannan aiki. Wannan yana daga cikin wa yusari'una fil khairati. Amma babban abin da ake nufi a nan, wa yusari'una fil khairati, suna rige-rige tsakaninsu da lokaci. Kun ga duk wani abu yana da kishiyarsa. Yanzu alal misali, idan aka ce wadata, ɗan adam yana da wadata, to wadatan nan da ke jikinka tana arangama, tana faɗa da talaushi. Talaushi yana so ya zo ya zauna a jikinka, wadata tana so ta zauna a jikinka. Wadata idan ta fi ƙarfin talauci sai ta zauna a jikinka, talauci bai isa ya zo ba. Amma idan talauci ya fi ƙarfi kuma sai ya kori wadata. Shi yasa zaka ga wani lokaci wani mutumin zai rayu rayuwarsa gaba ɗaya a matsayinsa na talaka, talauci ya riga da ya rinjaye shi, ya yi katutu a jikinsa, arziki bai isa ya zo ya zauna ba. Wani kuma zaka ga ya taso da talauci, amma daga ƙarshe sai arziki ya zo ya kori wannan talaucin, sai ya zauna a jikin wannan mutumin. Ko ba haka ba? Wani kuma da farko da zai yi arziki, amma daga ƙarshe sai kuma talauci ya zo ya kori wannan arzikin ya zauna. Wani kuma zai tashi a cikin arziki, ya rayu a cikin arziki, har ya rabu da duniya yana cikin arziki. Ina fata an gane. To shine a lokacin da kake cikin wadata, Kake da halin aikata abu, ka yi ƙoƙari ka riga wato yanayin talauci kada ya zo ya hana ka wannan abu. Idan baka aikata ba tun lokaci na nan kana da wadatan, to idan talauci ya zo ya rinjayi wadatar, ya kori wadata, yanzu kana buƙatar aikata abun ma babu halin aikatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, wato ka ribashi abubuwa guda biyar kafin waɗansu abubuwa guda biyar su hana ka samun wannan ribar. Annabi ya ce shababaka qabla haramik, ka ribashi ƙuruciyarka kafin tsoharka ta zo ta hana ka. A lokacin da kake cikin ƙuruciya kana iya aikata abubuwa da yawa na alkhairi a rayuwanka wanda za su amfane ka, su amfani sauran al'umma a duniya da lahira. To idan ka sake har tsoha ta zo ta mamaye wannan ƙuruciyar, to za a waye gari ko da kana buƙatar aikata wa'annan ayyukan ba za ka iya ba. Alal misali, ƙiyamun laili. Idan kana iya tsayuwa a kowane dare ka karanta izu 10 ka yi nafila da su a lokacin da kake cikin ƙuruciya, to sai Allah ya tsawaita rayuwanka ka kai shekara 80 zuwa 90, da Allah kana iya tsayuwa kuma ka yi ƙiyamun laili da izu 10? Ba za ka iya ba, ko da ka yi ƙoƙari ba za ka iya ba. Don a yanzu babu wanda za ka gan shi da shekara 80, 90 zai iya ida wannan tsayuwa. To kun ga tsoha ta zo ta hana shi, watakila wannan lokacin zai buƙaci ce kai, da na sani da na tashi da ayyuka na ibada a lokacin da nake cikin ƙuruciya. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka yi ƙoƙari ka ribashi wannan lokaci na ƙuruciya. Wa sihhataka qabla saqamik, ka ribashi lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo. Wa faragaka qabla shughlik, ka ribashi wato lokacin da kake cikin sarari kafin hidindimun duniya su zo su rinjaye ka. An gane ko? Ka yi amfani da lokacin faragarka, babu hidindimu a kanka, ka yi duk abin da za ka iya, musamman neman ilimi. ‘Yan uwa, neman ilimi yana buƙatar lokaci. Lokacin da kake yaro, lokacin da kake matashi, babu hidindimu, babu shefene a kanka, babu shugabanci a kanka, babu jagorantar mutane a kanka, to ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan lokacin. Da zaran ka kai matsayi an shugabantar da kai, iyalai sun fara yawa, shefene ya zo ya mamaye ka, to a wannan lokacin ko da ka ce za ka yi karatu, karatun ba zai yiwu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa hayataka qabla mautik, ka ribashi rayuwarka kafin mutuwarka. Mutane da yawa sukan yi nadama a lokacin da suka zo mutuwa ko kuma bayan mutuwarsu. Za su yi nadama saboda lokacin da suka ɓata, yadda suka ɓanata lokacinsu akan banza a duniya. Ina da Allah zai sake dawowa da su su yi amfani da wannan damar, amma kuma ba zai yiwu ba. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka yi amfani wa ghinaka qabla faqrika, ka yi amfani da wadatarka kafin talauci ya zo. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta da cewa wa yusari'una fil khairat, su suna gaggawa wurin aikata ayyuka na alkhairi. Idan ka ga mutum yana gaggawan aikata abu, to ya san muhimmancin abu, ya san kuma fa'idan abun, ya san kuma riban abu. Shi yasa yakan himmatu akan wannan. Kenan Allah yana gaya mana cewa waɗannan mutanen sun san muhimmancin ayyuka na alkhairi saboda imaninsu da Allah da ranar lahira ya haifar musu a cikin zukatansu ƙarfin imani, suna jiran kawai ranar da za a ba su wannan sakamako. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ula'ika minas salihin. Wa'annan ɗin su wa'annan da aka siffanta su da wa'annan siffofin minas salihin, sun kasance cikin salihan bayi. Idan aka ce as-salihu, mutum wanda yake ayyukansa gaba ɗaya a rayuwarsa ayyuka ne kyawawan ayyuka, babu ɓatattun ayyuka a tare da shi gaba ɗaya, mutumin kirki gaba da bayansa. To wannan kuma siffa ce wanda aka ƙara musu akan siffansu ta musulunci. Don dukkan wanda aka kira shi salihi, to wannan mutumin dama an san musulmi ne. Ba ka taɓa zama towa salihin bawa sai ka zama musulmi. Amma ba dukkan musulmi ba yake salihi, sai dai wanda dama ake kiransa sunansa salihi, ko ba haka ba? Wanda sunansa ne salihu, to shikenan.
Amma in ba sunansa ba ne Salihu, in dai Salihu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to dole dama sai ka zama musulmi. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yabe su da cewa su mutane ne waɗanda suke salihan bayi. Idan mutum ya kai matsayin salihin bawa kuma ya kai matsayi na ƙololuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi salam yake cikin addu'o'insa yake cewa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya Ubangiji, ka sanya ni a cikin bayinka waɗanda suke salihai dan albarkanka ya Ubangiji. Annabi Sulaiman fa yake addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin salihan bayi. Annabi Ibrahim Allah Maɗaukakin Sarki ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ya ce lalle mun zabi Annabi Ibrahim a nan duniya, kuma shi Annabi Ibrahim a lahira yana cikin tawagar salihan bayi. Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, muka bashi Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ƙari. Annabi Yaqub nafila ne tunda shi jika ne, ai nafila ne, ƙari ne, ko ba haka ba? Wa kullan ja'alna salihin, dukkan su muka sanya suka zamanto salihan bayi. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Allah ya kulle da cewa da mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce duk wanda ya kasance wa'annan su ne abokanan tafiyansa, to ya samu abokanan tafiya na ƙwarai. Allah ya sanya mu a ciki. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana duk mutumin da ya siffantu da wa'annan siffofin, kama daga ummatun qa'imatu yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat. Idan ka hada wa'annan siffofin ka zamanto a cikin salihan bayi, ka zamanto a cikin ƙololuwan matsayin da ɗan adam ke samu a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka ta ƙarshen takaitawa ƴan uwa, wa'annan ayoyin da muke karantawa, Allah subhanahu wata'ala ya yabi su Abdullahi ibn Salam da sahabbansa waɗanda suka zo suka jajirce suka karɓi musulunci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin mutane waɗanda suke da wuya a samu wanda ya musulunta a cikin su, suka zo suka yi wannan wato ƙunar baƙin waken suka karɓi wannan musulunci. Ba su ji tsoron waɗannan Yahudawa ƴan uwansu ba, ba su tsoron abin da zai faru da su ba, sun ba da rayuwar sun karɓi musulunci. Sa'an nan ko suka tsaya da waɗannan ayyukan, da haka Allah ya yabe su ya ce ga matsayinsu a wurin Allah. Da ma duk wani wanda ya siffantu da ire-iren waɗannan siffofin har zuwa tashin alƙiyama ya kasance daga cikin wa ula'ika minas salihin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a ciki. Na'am.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Allah ya shikita musu da cewa ma yaf'alu, duk abin da suka aikata min khairin na wani aiki na alkhairi, ko mai ƙanƙantarsa duk kuma yawansa, idan dai aka ce aiki ne lada, falai yukfaru bi ma'ana falai yuhramu, ba za a haramta musu wannan ladan ba. Asalin alkufru shine aljuhud, ko kuma wato kamar yadda malaman lugha suka ce alkufru shine binne abu. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idan salihin bawa ire-iren waɗannan mutanen zai aikata aiki na alkhairi, sa'an nan a zo ba a bashi ladan wannan aikin ba, wato tamkar kama Allah Maɗaukakin Sarki cewa kamar ya zalunci wannan bawa, kamar Allah Maɗaukakin Sarki bai gode ma wannan bawan ba. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah mai godiya ne ga bayinsa da suka tsaya da ayyuka na kirki, Allah yana godiya a gare su. Don haka Allah ya ce ba zai yiwu mutumin kirki ya tashi ya aikata aiki na kirki sa'an nan ban gode masa akan wannan aikin ba. To shi yasa Allah ya ce wa ma yaf'alu min khairin, duk abin da suke aikatawa na alkhairi falai yukfaru, ba za a haramta musu ladan wannan aikin ba. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah Maɗaukakin Sarki masani ne game da bayinsa waɗanda suke masu tsoronsa. To ai Allah yana sane da waɗanda suke masu saɓo ma, Ko ba haka ba? Amma tunda magana ce ana magana akan masu tsoron Allah, salihan bayi, mutanen kirki, masu tsayuwa da ayyuka na ibada, to shine Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kulawa ta musamman a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki shi yana sane da su, yana sane da matsayinsu, duk abin da suka aikatawa kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai manta da wannan abun ba. Allah yana sane da su. Allah ya sanya mu a cikin mutanen kirki. To wannan ɓangare na waɗanda suka yi imani kama daga cikin Yahudawa har zuwa cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ɓangare na biyu, dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ai laisu sawa'a ko? To ga ɓangare na farko, ɓangare na biyu fa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم، أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, suka ƙi imani da Allah, suka ƙi imani da manzannin Allah da littattafan Allah, lan tughniya anhum amwaluhum. Allah ce amwaluhum, kun ga dukiyoyinsu da suka tara suka yawaita a duniya, lan tughniya anhum, wa'annan dukiyoyin ba za su wadata su ba. Wala auladuhum, haka nan ƴaƴansu ba za su wadata su ba, shay'an, wani abu ko mai ƙanƙantarsa, min Allah, daga azabar Allah. Wa'annan dukiyoyin ba za su iya magance musu azabar Allah ba. Tunda kaga duk abin da suka tara a duniya na dukiya da ƴaƴa da komai da komai ba zai hana su mutuwa ba, ba zai hana aje a binne su ba. To haka nan ko ranar tashar kiyama idan Allah ya hukunta su da akai su wuta, wannan dukiyan da wa'annan ƴaƴan ba su isa su je su kare su ba. Saboda dama kun ga ɗan adam idan matsala ta same shi a duniya, farkon abin da zai fara amfani da shi dukiyarsa. Duk abin da dukiya ke iya magance masa zai yi amfani da dukiya, wannan dukiyar ta kare shi daga wannan masifar. Idan dukiya bata iya aiki ba, to sa'an nan idan yana da ƴaƴa sai ya amfani da ƴaƴansa. An gane ko? To idan ko dukiyarka bata iya magance maka abu ba, ƴaƴanka ba su iya magance maka ba, to dukiyar wani za ta amfane ka? Ƴaƴan wani za su je su amfane ka? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce su fahimcewa lallai dukiyansu da ƴaƴansu ba za su amfane su da komai a wurin Allah ba, min babi aula dukiyan waɗansu ko ƴaƴan waɗansu. Wa ula'ika, wa'annan ɗin su ne ashabun nari, wato ma'abutan wuta, abokannan wuta. Kamar yadda aboki yakan zama da abokinsa na ƙud da ƙud a duniya ba sa rabuwa, to Allah Maɗaukakin Sarki ce haka nan wato abokantakar wa'annan kafurai take da wuta. To ta iya yiwuwa ka ce ai to a duniya akan samu aboki da aboki su yi faɗa, sa'an nan kuma su rabu su koma abokan gaba. Allah ya ce eh, hakan na faruwa a duniya, amma abokantakar kafurai da wuta ba irin wannan abokantaka ba. Hum fiha khalidun, su abokantaka na dindindin har abada. Hum, su ɗin, khaliduna, suna madawwama, fiha, a cikin wannan wutar. To wannan kun ga ba ƙaraman tsawatarwa ba ne. Idan aka ce mutum makomansa wuta, ko da ɗan awanni ne zai yi a cikin wannan wutar, abun tashin hankali ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake tsoratar da mu game da al'amarin kafirci. Ba abin da ke iya sanya mutum cikin wuta ya dawwamar da shi a cikin wuta har abada sai kafirci. Ina fata an gane. Babu wata rashin lafiya kuma wanda ɗan adam musulmi zai fuskanta a rayuwansa sama da rashin lafiya ta jahilci. Duk wata rashin lafiya ko wata cuta, ɗan adam yana iya kamuwa da wannan cutar a nan duniya, idan ya mutu ya rabu da wannan cutar. Amma kun ga cuta ta jahilci za ta kashe mutum, ta raka shi cikin kabari, ta wahal da shi a cikin kabari, a yi tashi alƙiyama kuma ta raka shi sai ta kai cutar jahannama, sa'annan ta koma ta yi tafiyarta. Don haka ‘yan uwa, mu yi hattara, mu nisanci jahilci, mu nisanci kuma aiki na kafurci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin, za ka ga so da yawa wanda yake ba musulmi ba, kafuri ne, amma yana aikata ayyuka waɗanda suke ya cancanta a bashi lada, ya cancanta ya samu lada ko kuma ya samu aljanna, ko ba haka ba? Kama daga tausayawa bayan Allah, taimaka musu, ba da gudunmawa, aikata ayyuka waɗanda za su amfani al'umma. To menene makomar ayyukan waɗannan mutane? Shin za a rubuta musu wannan ladan? Idan aka rubuta musu lada, menene makomar wannan ladan, tunda an ce zama za su yi a cikin wutan jahannama, zama na dindindin har abada? Allah ya ce to, wato bari a ba da misali ta yadda kowa, duk mai hankali ɗan kaɗan zai iya fahimci wannan misalin makoman wa'annan ayyukan. Allah ya ce matsalu ma yunfiquna, misalin abin da suke shiyarwa a nan duniya, kama diga wa'yansun za su aikata abu saboda mutane su gani, wa'yansun kuma saboda neman suna, wa'yansun kuma saboda tausayi, ko ba haka ba? Wa'yansun ma za su ce sun aikata saboda Allah ya ba su lada. Duk akwai masu irin wannan manufar. Allah ya ce amma misalin abin nan da suke aikatawa gaba ɗaya fi hadhihi alhayati dunya, a nan dai rayuwar duniya, alhalin ko sun sanya rigan kafirci a tare da su, sa'an nan suka aikata wani aiki na alkhairi, to kamathali rihin, wato kamar misali ne na iska, fiha sirrun, wanda wannan iska mai tsanani tana tafi kuma da sanyi wanda yake mai tsananin gaske. Asabat hartha qaumin, wannan iska wanda take ɗauke da sanyi sosai ta zo kuma wato ta rutsa da hartha qaumin, gonan waɗansu mutane. Waɗannan mutanen a lokacin da iskar ta zo da a gonansu ta tarar da su, zalamu anfusahum, sun riga da sun zalunci kawunansu, wato mutane ne masu sabon Allah. Fa ahlakatu, wato sai wannan iskar ta halakar da wannan gonar, ta ƙona wannan gonar. To Allah Maɗaukakin sarki ce wannan shine misalin su. Wa ma zalamahumullahu, amma Allah bai zalunce su ba fa, walakin, amma sai dai, anfusahum, sun kasance su in yazlimuna, suna zalunta anfusahum, kawunan su. Allah Maɗaukakin sarki yake ba da misali, yace kamar yadda mutumin da yayi gona, sa'an nan ko wannan gonar ta yi kyawu, ta nuna, kafin ya zo ya yi girbi na wannan gonan sai ya aikata wani aiki na sabon Allah. Dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo azabarsa wanda ta zo a cikin iska mai tsanani, sa'an nan kuwa iska mai sanyi ta koma tana ɗauke da wuta, ta zo ta ƙona wannan gonar gaba ɗaya a daidai lokacin da wannan mutumin yake buƙatar wannan gonan. To da Allah wannan mutumin zai amfana da wannan gonar kenan? To haka nan misalin ayyukan da suke aikatawa a duniya. Ayyukan da suke aikatawa a duniya gaba ɗaya za a zo ranar tashi a alƙiyama a dai lokacin da za su buƙaci su samu amfanin wa'annan ayyukan. To amma sun zalunci kawunansu ta hanyar sanya rigan kafurci a tare da su. Tun da ba su da imani, da haka sun zalunci kawunansu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya halakar da wa'annan ayyukan nasu gaba ɗaya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, ko ba haka ba? Allah ya sai mun gabato da abin da suka aikata na ayyuka gaba ɗaya wanda ya cancanta su samu lada, sai mu sanya shi ya zamanto haba'an, ƙura, mansuran, wanda aka watsar da shi. To anan da Allah Maɗaukakin sarki ya bada wannan misalin, sai ya bada misali da gonan ƙaumin, waɗansu mutane, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ce zalamu anfusahum, sun zalunci kawunansu. Malaman suka ce wannan ke nuna mana cewa a sai mutum Idan ya yi zalunci, ya aikata aikin sabon Allah, shine zalamu anfusahum, zaluntar kawunan su da suka yi shine aikata sabon Allah. A duk lokacin da mutum ya aikata sabon Allah, ya zalunci kansa, saboda Allah ba zai cutu da wannan sabon da ka aikata ba. Wannan sabonka ba zai shafi Allah da komai ba, illa iyaka kai ne ka jawo wa kanka bala'i da masifa da azaba. An gane ko? To a duk yayin da mutum ya aikata abin da yake sabon Allah, wannan sabon Allah yakan shafi duk abin da ya mallaka na arziki. Shi yasa zaka ga idan mutum ya aikata sabon Allah, in manomi ne, wannan sabon Allah sai ya fada akan gonansa. Idan makiyayi ne, sabon Allah ya fada akan dabbobinsa. Idan ɗan kasuwa ne, sabon Allah ya fada akan kasuwancinsa. Idan ma'aikaci ne, sabon Allah ya fada akan wurin aikinsa. Ina fata an gane. Kenan duk abin da kaga yana faruwa da kai ko yana faruwa da wata al'umma, ya samo asali ne saboda abin da suka aikata na zalunci, na sabon Allah. An gane ko? To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da cewa wa'annan mutanen da Allah ya turo musu irin wannan bala'i wanda har aka ba da misalin su, mutane ne waɗanda suke aikata sabon Allah a rayuwansu. Don wannan ya nisantar da mu da aikata ayyuka na sabon Allah. Ayyuka na sabon Allah sukan shafi rayuwarmu ta kowace fuska, ta kowane ɓangare. Idan muna buƙatar samun lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arziki da makamantansu, to mu tsaya akan ayyukan ɗa'a. Mu yi biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da yake na sabon Allah mu guje shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun. Yanzu mun ji bayani na wa'annan ɓangarori dukkan su guda biyu, ko ba haka ba? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya koma kuma yana magana, ya fuskanto da magana akan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu bitanatan, kada ku riƙi abokan sirri. Albitana shine wanda yake abokinka na ƙud da ƙud, wanda duk wani sirrinka da zarar ya fito daga cikinka zai fada a cikin kunnen wannan abokin naka. Babu wani abin da kake ɓoye masa a duniya. Wannan ana kiransa bitana. Sa'an nan kuma asalin bitana wato rigan da ake sanyawa a ciki kafin a zo a sa babbar riga a sama, ko kuma kaman gajeren wando, duk waɗannan ana kiransu bitsana. Saboda me? Su ne suka san sirrin jikinka. Amma idan ka sa babbar riga ko jamfa, bai taɓa jikinka ba, bare ya san sirrin jikinka. Menene ya san sirrin jikinka? Wannan ƙaramar rigan da ka sa a ciki ita ce take taɓa jikinka, ta san sirrin jikinka. Don haka ana kiran wannan ƙaramar rigar arbitana, albitana. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani yana kiransu da kada su riƙi bitanatan, abokanansu waɗanda suke fitar da sirrinsu zuwa gare su, min dunikum, koma bayan ku, ko in ko suwa muminai, ko ba haka ba? Tunda ya ayyuhal ladzina amanu aka ce duk wani abokin sirrinka wanda ya san sirrinka, wanda yake jin sirrinka, ya zama na mumini ne dan uwanka. La tattakhidhu bitanatan min dunikum. Me yasa Allah madaukakin sarki ya ba da wannan umarnin? Allah ce la ya'lunakum khabala. Wato su wa'annan din ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, ba za su taƙaita ba. La ya'lunakum, ba za su taƙaita muku khabalan, dukkan wata ɓarna ba.
Wa'anda suke koma bayanku, ba Yahude ne ko ba Nasare ne ko ba Majuse ne, kowane iri, in dai ba mumini ba ne, to yana duk wata ɓarna ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wurin jawo maka wannan ɓarna. Waddu ma anittum, suna son abin da zai wahal da ku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, ai tuni wato ƙiyayya ta riga ta bayyana min afwahihim, daga bakunansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, sa'annan kuma abinda ƙirazansu suka ɓoye akbar, shi yafi girma sama da abinda kuka ji a bakunansu. Allah shi qad bayyana lakum al-ayati, lalle haƙiƙa mun bayyana muku ayoyi, wato wa'annan dalilin da yasa ba za ka riƙi abokin gabanka a matsayin abokin sirrinka ba, in kuntum ta'qilun, in kun kasance masu hankali. An gane ko? An samu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke alaƙa da abokan zamansu kafin zuwa addinin musulunci. Suna wato sun yi abokantan zama wanda yake mai kyawu. Don haka a yanzu su sun karɓi musulunci, wa'annan ko ba su karɓi musulunci ba, amma tunda suna maƙwabtaka sai suna gaya musu sirrinsu, har sirrin shirye-shirye na addinin musulunci, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aiwatarwa suna gaya musu. Wa'ansun kuma wato shayarwa ce ta haɗa su, wannan ba Yahude, wannan kuma Balarabe, amma mace guda ɗaya ta shayar da su. Kun san ana shayarwa ai, idan aka haifi ɗa, ita idan tana da matsayi ko suna da wadata a gidansu ko sarauta, sai su ɗau ƴaƴan su kai su ba da waɗansu masu shayarwa a biya su. To wata mai shayarwan za ta shayar ƴaƴa bila adadin, Allah kaɗai ya san adadinsu. A lokaci guda ɗaya watakila tana shayar da ƴaƴa biyu ko uku ko sama da haka, saboda sana'arsu kenan. To waɗanda suka wato mace guda ɗaya ta shayar da su, to suna nan a matsayinsu kamar ƴan uwa. An gane ko? Ana kiransu ƴan uwa na shayarwa. To sun ɗau waɗannan Yahudawan da aka shayar da su a mahaifiya guda, wato mace guda ta shayar da su, suka ɗauke su tamkan ƴan uwa, suna gaya musu sirrinsu, abin da yake bai kamata su bayyana musu ba. Wa'ansu kuma a'a, sun fito uwa ɗaya uba ɗaya, amma wannan musulmi wannan kafiri. Da haka idan aka zauna ana hira sai ya rinka gaya masa waɗansu asirai na addinin musulunci. To Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ko da uwa ɗaya uba ɗaya kake da mutum, in ba musulmi ɗan uwanka ba, in ba mumini ba, kada ka yadda ka yi abokantaka ta shi ta ƙud da ƙud wanda kowane sirrinka ya sani. Wannan in Allah Maɗaukakin sarki ce kuskure ne, laifi ne addinin musulunci. Saboda me? La ya'lunakum khabala. So duk yadda kake tare da su, ba za su gajiya wurin jawo maka barna ba. Kullum burinsu su kawo wa addinin musulunci barna. Idan aka ce addinin musulunci, me ake nufi? Waɗanda suke addintuwa da wanda addinin musulunci. Tunda shi addinin musulunci ai ba ganin sa ake ba, ko ba haka ba? Amma wa'anne ne addinin musulunci? Duk lokacin da ake addinin musulunci ai ana magana ne akan musulmai. To da haka la ya'lunakum khabalan. Sa'annan kuwa waddu ma anittum, duk abin da yake na wahalarwa a gare ku, na cutarwa, na ƙuntatarwa, za su yi ƙoƙari, suna buƙatar, suna son su ga wannan abin ya faru da ku. Allah ya ce tsananin ƙiyayyarsu da gabansu, qad badatil baghdha'u min afwahim, wanda ya fi ƙarfin ma a madadin su ƙulla wannan abun kawai a cikin zukatansu, to sun kasa haƙuri. Saboda dama ƙiyayya za ta faro ne a cikin zuciya. Za ka ga wani yana ƙin wani, yana gaba da shi, yana ƙyamatarsa, amma ya ɓoye abin a cikin zuciyarsa. Wannan mutum ba zai taɓa sani ba. To wannan ƙaramar ƙiyayya ce. Idan ƙiyayyar ta fara girma, to za a waye gari yana faɗin maganganu a kanka. Za ka rinƙa jin kalamai marasa daɗi, ya maka ƙage, ya maka ƙarya. An gane ko? To wannan ƙiyayyar ta fara girma a cikin zuciyarsa. Idan ta ci gaba da girma, ta ci gaba da yaɗuwa, daga ƙarshe sai ya shirya maka wato abin da zai jawo maka ko ya kashe ka, ko ya wahal da kai da makamantan waɗannan abubuwa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce qadatil badatil baghdha'u min afwahim, wato ai Wannan ƙiyayyar tuni ta riga ta bayyana a cikin bakunansu, saboda kuna jin kalaman da suke magana akan musulunci da musulmai ai. Ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki, duk lokacin da ka zauna da abokin gabanka, za ka rinka jin waɗannan kalaman, wannan ya ishe ka ya zame maka wato darasi. Da haka sai ka ɓoye abin da yake sirri naka da na addinin musulunci gaba ɗaya. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce qad badatil baghdha'u min afwahihim? Wato bakunansu, malamai suka ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abin da wato ƙiyayyar ta fito akan harshensu, da duk an fahimci abin da ake nufi. Amma faɗin harshe ba zai ba da ma'anar da ake son samu ba. Wato sun shika bakinsu da wannan maganar, saboda tsananin ƙiyayya da gabar ta sa maganar da suke yi magana ce wanda ta shika bakinsu tir, ba za su iya ɓoye wannan abun ba. Duk a yayin da mutum yake magana, ka ji magana yana shika baki, maganar tana fitowa da ƙarfi, to wannan mutum yana ƙarfin magana yana nuna ƙarfin ƙiyayyen da ke cikin zuciyarsa. An gane ko? To shine Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahim. Amma Allah ya ce wa abin nan da kuke ji na kalamansu waɗanda suke na ɓatan shi akan musulunci da musulmai, waɗanda suke nuna ƙiyayyansu akan musulunci da musulmai, kaɗan kuka gani, kaɗan kuka ji. Abin da ke cikin zukatansu ya fi haka girma, Allah ya sani, amma ku ba ku sani ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wannan ya ishe ku, abin nan da aka gaya muku kaɗan ɗin nan wato manuniya ce, ya ishe ka kai mai hankali ka gane. Qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun, in kun kasance masu hankali. Wannan ma malamai suka ce ai Allah Maɗaukakin Sarki ya san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu hankali, ko ba haka ba? Amma me yasa aka siffanta haka? Aka ce saboda zaburarsuwa ce. Kaman ashe maka idan ka kai namiji ka yi abu kaza, an san kai namiji ne, ana kallon ka namiji, amma ashe in ka kai namiji ka yi abu kaza, to ba an zaburar da kai ba? To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. An zaburar da mu zamanto masu hankali, masu aiki da hankali, masu yin abin da ya kamata. Sa'an nan kuma aikin hankali shine ka yadda da duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya maka. Wannan shine aiki na hankali. Da zaran ka ƙi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya maka, to abin nan da zaka aikata aiki ne na hauka, aiki na rashin hankali, dukkan yadda kai ganin kyawunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم، تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah Maɗaukakin Sarki ka sake cewa ya ce ha antum, ha wato ya ku wa'annan, sa'an nan sai ga ku antum ku innan ula'i wa'annan mutanen, wa'anne kenan, mu'minan ɗin kenan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu. Ha antum sai ga ku ɗin ula'i wa'annan mutanen tuhibbunahum, kuna nuna so a gare su su wa'annan ɗin, kuna tausaya musu, kuna taimaka musu, kuna musu duk abin da ya kamata kuma waɗanda suke ‘yan uwanku. Amma su wala yuhibbunakum, ba sa ƙaunarku, ba sa son ku, ba sa tausayinku, ba sa taimaka muku. Wannan kaɗai bai ishe ku darasi ba? Duk abin da ya kamata ku taimaka musu ko kuna yi, amma su kuma duk abin da yake mai cutarwa a gare ku shi suke yi. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, alhalin ko wa tu'minuna kuna imani bil kitabi da dukkan wani littafi wanda Allah ya saukar daga sama, kullihi gaba ɗayansa. Amma duk da haka suna ƙin ku, ina bata an gane. To ina ga Su da ba su yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar ba? An gane ko? Watan kun ga su akwai masu imani da littafin Attaura, suna cewa suna bin littafin Attaura. Akwai masu ikirarin cewa suna bin littafin Injila, ko ba haka ba? To mu da Allah, akwai wani littafi daga cikin littattafan nan wanda ba mu yi imani da shi ba? Mun ce mun yadda da Alkur'ani, mun yadda da Attaura da Linjila da Zabura da sauran littattafan da ba mu san sunayensu ba, amma dai Allah ne ya saukar da su gaba ɗaya, mun yi imani da su. A sai bai kamata a ce so su nuna mana ƙauna tun da mun ce muna son littafinsu ba? Mu da muke son littafinsu, annabawansu da suke ikirarin suna bi, gaba ɗaya mun yadda da wa'annan annabawan, muna ba su matsayinsu, muna girmama su, amma duk da haka suka nuna mana ƙiyayya da gaba. To ina ga su da suka ce ba sa son Alƙur'ani, ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ya kamata mu yi da su? Ya kamata a ce gabar mu da su tafi yadda suke gaba da mu. Hasadan da suke mana, hasadan da za mu musu yafi yadda suke mana. Ƙiyayyen da za mu nuna musu yafi yadda suke nuna mana ƙiyayya. Amma duk da haka ba mu yi ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa tu'minuna bil kitabi kullihi. Suna kyamatar ku ko kuna son su, su ba sa son ku, alhalin ko kun yi imani da dukkan wani littafi, har da littattafan da suke bi. Wa idza laqukum, a yayin da suka haɗu da ku, aka zo ana zaman tare a majalisi ɗaya, qalu amanna, sai su ce ai mu ma mu'minai ne, mu ma Ahlul kitabi ne, muna bin Annabi Isa, muna kuma bin littafin Injila. Waɗanda suke Yahudawa kuma su ce muna bin Annabi Musa, muna bin littafin Attaura, da haka dukkanmu mu'minai ne, ko ba haka ba? Qalu amanna. Wa idza khalau, amma a yayin da suka shuɗe, aka tashi daga wannan majalisin aka watse, suka je suka haɗu da junansu, saboda ƙiyayyen da suke muku da gaban da suke muku, addu alaikumul anamila min alghayz, wato za ku ga addu suna cizan al'anamila yatsu alaikum akan ku min alghayz, saboda baƙin shiki, saboda haushi. Zaman da suka yi da ku, yadda suke ganin kuna da haɗin kai, kuna taimakon juna, addinin Musulunci na shi gaba da yaɗuwa, wannan yana ɓata musu rai. Har da cewa da suka yi sun yi imani su ma mumine ne, wannan maganar da suka yi nadama a kai. Saboda dama abin da zai sa mutum ya yi shizo akan yatsa shine nadama ko kuma tsananin baƙin shiki, wa'annan sukan sa mutum ya yi shizo akan yatsa. To tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce mana idan suka haɗu da junansu zaka ga suna shizon yatsu, wannan ke nuna cewa suna baƙin ciki akan abin da musulmai suke samu na shi gaba. Allah ya ce to qul, ka ce musu mutu bi ghaizikum, ku mutu wato da haushinku. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, alimun, masani ne, bi zati sudur, ga abin da game da abin da ke cikin zukata, abin da ke cikin kiraza. An gane ko? Wato qul mutu bi ghaizikum, Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka, amma malamai suka ce addu'a ce, wato Allah ce waye kashe musu, Allah ya sa haushin nan naku ya kashe ku. An gane ko? Ko kuma Allah ya sa ku ci gaba da jin wannan haushin har ranar mutuwanku, ba za dai ku taɓa ganin abin da zai faranta muku rai akan musulunci ba. Allah ya ce ka gaya musu haka. An gane ko? Imamu Zamakhshari yake cewa wato addu'ar ma Allah Maɗaukakin sarki ya tsananta ta. Qul mutu bi ghaizikum, wai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sa baƙin cikinku da ɓashin ranku da haushinku ya ci gaba da ƙaruwa, wanda dalilin ƙaruwansu sa har ya gadar muku da cututtuka, su hawan jini ne, su menene, gaba ɗaya har ku kamu da cututtuka na hawan jini, daga ƙarshe wannan cututtukan su kashe ku. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka musu irin wannan addu'an, qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Wa'annan ayoyin gaba ɗaya Allah subhanahu wataala yana bayyana mana abin da yasa ya ce kada mu riƙe su bitana. Na'am.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah maɗaukakin sarki ya sake she mana ga wata illa kuma. Abin da yasa aka ce kada ku riƙe su bitana, in tamsaskum hasanatun, idan wani abu mai kyawu ya taɓa ku, tasuhum, hakan sai ya wato ya baƙanta musu rai, ya munana musu, su ji ba su ji daɗi a rayuwarsu ba saboda abu mai kyawu ya taɓa ku. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan ko mummuna ya shafe ku, yafrahu biha, sai su yi farin ciki da wannan abin da ya same ku. Wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaiduhum makirshin su, la yadurrukum, ba zai cutar da ku shay'an wani abu ba. Inna Allah, saboda lalle Allah madaukakin sarki, muhitun, mai kewayewa bima ta'maluna, game da abin da bima ya'maluna, abin da suke aikatawa. An gane ko? To ku duba ku ga Allah madaukakin sarki ce in tamsaskum hasanatun tasuhum. A wurin hasana sai Allah ce in tamsaskum, wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Idan ko a wurin mummunan abu kuma sai Allah ya ce wa in tusibukum. Kun ga Allah yana iya cewa in tusibkum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, ko kuma in tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tamsaskum sayyi'atun, duk ba zai ba da ma'ana ba. To amma balagar da ke cikin wannan ayar shine almasu, shine mafi ƙanƙantar abin da zai taɓa jikinka, shine almasu. Abu ya taɓa kaɗan kaɗan sai a kira shi almasu. Shi kuma isabatu, idan abu wanda yake mai yawa ya same ka sai a ce asabaka. Abu ya same ka, abu mai girman gaske ko mai yawa, sai a ce asabaka. To ɓangaren alkhairi ko abu mai kyawu, Allah Maɗaukakin sarki ce ko mai ƙanƙantar abu mai kyawun da ya samu musulmi ko ya shafi musulunci, hakan yana baƙanta musu rai. Ko da abu ɗan ƙanƙani fa, duk ƙanƙantarsa, shi yasa Allah ya amfani da in tamsaskum hasanatun. Idan abu mai kyawu dai ya taɓa ku ko mai ƙanƙantarsa, har yayi aka ce dai ya taɓa ku, ko da kamar ƙwarar zarra ce, hakan yana baƙanta musu rai, ba sa so. Wa in tusibkum sayyi'atun, idan ko mummunan abu ya same ku, wanda idan aka ce asabaka sayyi'atun, mummunan abu ya same ka, idan aka yi amfani da asaba, wato munin ya kai hatta abokin gabanka zai tausaya maka. Ka sa kana faruwa ko? Zaka ga wani yana faɗa da wani, amma saboda wannan matsalan da wannan mutumin abokin gaban nan nasa ya shiga, har ya tausaya masa ya zo ya taimaka masa. Idan zai iya fitar da shi cikin wannan matsalan ya fitar da shi, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin sarki ke ban da su. Abin da ya kai maƙiyinka ma, wanda idan ƙiyayyar ba ta yi tsanani ba zai iya taimaka maka, to abin ya same ka yanzu, amma su sai su yi farin ciki da haka. Duk girman bala'in da musulmi zai faɗa, duk masifar da zai faɗo akan musulunci, wallahi ƙara musu farin ciki kawai yake yi. Ta da haka Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana tsananin ƙiyayya. Da yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma tukhfi suduruhum akbar, saboda ai wannan ba sa furta shi, ko mu ba ma iya tsinkayowa abin da ke cikin zukatansu bare mu sani. To amma Allah subhanahu wata'ala saboda tausayinsa da son taimakawa bayansa sai ya bayyana mana, ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Allah ya ce wa in tasbiru, idan har kuka yi haƙuri, haƙuri akan me? Haƙuri akan me Allah yake nufi? To banda wannan, abin da ake nufi akan haƙuri shine haƙuri akan la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Ku yi haƙuri duk abin da kuke samu a tare da su a yayin da za ku yi abokantakan nan, ku yi haƙuri, ku yi abokantaka dai da muminai. Ko da kana ganin in ka yi abokantaka da wannan ɗin wanda yake kafirin, za ka fi samun riba a kasuwancinka ko wurin aikinka ko kuma wurin gonanka ko kiwonka. Ka yi haƙuri, ka yi abokantaka da muminin. Haƙuri akan ɗa'ar Allah, haƙuri akan duk abin da Allah ce ka aikata, ka aikata. Daga cikin ababen da Allah ce mu aikata kuma, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Mu yi haƙuri, mu rinƙa riƙan ƴan uwanmu musulmai muminai a matsayin Su ne duk wata harka da za mu yi da su. An gane ko? To shine haƙurin da Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, sa'an nan kuwa kuka ji tsoron Allah, kuka bar duk wani sabon Allah kuwa ba ku aikatawa. Allah ya ce idan muka yi haka, la yadurrukum kaidum shay'a, duk abin nan da Allah ya ambato mana na makirce makircensu da ƙiyayyansu da hasadarsu da gabansu da mugun shirin da suke wa musulunci da musulmai, wannan ba zai cutar da mu komai ba. Amma sharaɗi as-sabru wa taqwa. Sharaɗin shin nasarar mu akan addinin nan namu a wannan rayuwar tamu, mu yi haƙuri mu daina sabon Allah, mu yi haƙuri mu bi umarnin Allah, mu ringa mu'amala da soyayya da ƙauna da waɗanda suke cikin jinsin mu. An gane ko? La yadurrukum kaiduhum shay'a. Me yasa Allah ya ce haka? Allah ya ce duk wani al'amari yana hannun Allah. Allah ba zai taɓa ba su dama a kanmu ba matuƙar mun yi haƙuri mun aikata abin da Allah yake so, matuƙar kuma mun yi haƙuri mun daina aikata abin da yake saɓon Allah. To kishiyar haka fa, idan muka kasa haƙuri fa, me zai faru da mu? Za su ci galaba a kanmu. Wannan mugun niyyarsu da hasadarsu da gabarsu za su aiwatar da ita a kanmu, kuma za su ci nasara. Idan muka kasa haƙuri mu bar abin da Allah ya hana mu, ayyukan saɓo mu ne za a gan mu a gaba, kamar yadda muke a zamanin yanzu. To nan ma mun karya ƙa'idan da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba mu galaba. Shi yasa ƴan uwa, dolen dole wa'annan bala'o'in da suke faruwa a kanmu su rinƙa faruwa. Mun gane matsalar mu, mun gane illar mu, mun gane laifukan da muka yi, me ya kamace mu? Mu kama kuka mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A yau an waye gari duk ribibin da muke yi, faɗi tashin da muke yi, wai muna so mu samu iri abin da kafurai suka samu, muna so mu yi rayuwa iri rayuwansu, muna so mu yi tafiya iri tafiyarsu, hatta cin abinci kwaikwayonsu muke yi, sa tufafi kwaikwayonsu muke yi. Muna ganin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu bai kai abin da Allah ya basu ba. ‘Yan uwa, wannan kaɗai bai isa Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mana bala'o'i ba. Ku duba ku ga yadda muka jingina Alƙur'ani a gefe, muka koma muka fifita ilimin duniya akan ilimin Alƙur'ani mai girma. Duk ikirarinmu da abin da muke cewa wai shine muna buƙatar mu kai wa'annan Turawa wurin ci gaba. Ci gaban da suka samu ba mu da wannan ci gaban, da haka muna ƙoƙarin sai mun kai inda suke. Sai su kafa mana dokoki mu bi, su mana umarni mu bi, su hana mu mu bi. A duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu aikata, sun zo sun hana mu, kuma mun yadda wai muna buƙatar ci gaba. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu kuma suka ce mu aikata, riba, mu muke ta'amuli da riba yanzu. An gane ko? Cin hanci da rashawa gaba ɗaya mu ne a gaba gaba. Saboda me? Turawa sun ce mu yi ta'amuli da riba, in ba haka ba za mu samu ci gaba ba. So aza mana ba su suka na ruwa waɗanda ba mu san hawansu ba mu san saukansu ba, mu je muna ta karɓowa, mu sanya al'ummar mu a cikin wahalhalu. Kullum ana kukan matsin tattalin arziki, amma sai a ƙara matsa muku ku ciwo bashi, wannan bashin kuma sai a aza muku ɗan ruwa ninkin ba ninkin. Amma kuma mun yadda wai me muna buƙatar wai mu samu taimakon su. Mun yi watsi da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu, wanda Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ce: qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Allah ce na baku ilimi na Alƙur'ani wanda da mutanen duniya na farko da na ƙarshe, aljani da mutane za su taru su ce za su kawo kamanci, ba su isa ba, ba za su iya ba. Wannan shine Allah ya bamu fa, amma muka ce wannan bai kai ba, yayi ƙaranci. Da haka sai mun je mun nemo na wa'annan ɗin. Da Allah abin da muke yi bai fi ƙarfin ittikhadul bitana ba, ya fi ƙarfin ma la tattakhidhu bitanatan min dunikum.
To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce idan muka koma muka tsaya akan dokokin Allah, muka yi haƙuri akan abin da Allah ya umarce mu, ba za su iya cutar da mu komai ba. Su mako sun san da hakan, sun tabbatar da hakan. Shi yasa ba za su taɓa ƙyale mu mu samu haɗin kai na al'umman musulmai ba. Sun ɓullo mana da ƙungiyoyi daban-daban a cikin duniyar mu musulmai. Don me? Su rarraba kawunan musulunci da musulmai. Ya zama kai kana ƙungiyar ɗariƙa Tijjaniya, wannan na ƙungiyar ɗariƙar Ƙadiriya, wannan yana izalar Kaduna, wannan yana izalar Jos, wannan ɗan Shi'a ne, wannan Shaziliya ne, wannan ɗan ga sunan dai ƙungiyoyi daban-daban a duniyan nan. Wanda da zaran ka riga da ka sanya wannan aƙidar a cikin zuciyarka, wallahi ba za ka zama adili ba. An gane ko? Shi yasa malaman tafsiri a ƙarƙashin waɗannan ayoyin suka ce wannan ke nuna cewa ba a karɓan shaidan maƙiyi akan maƙiyinsa. Idan an san wannan mutumin abokin gaba ne ko abokin faɗa ne na wannan mutumin, ko da shi adili ne, ya zo ya ba da shaida akan wannan mutumin a gaban alƙali, ba za a karɓi shaidarsa ba. Saboda ita ƙiyayya, gaba tana shafe adalci. Duk adalcinka, idan ƙiyayya ta yi katutu a cikin zuciyarka, wannan ƙiyar za ta zo ta hana ka yin adalci akan wannan al'amari. To malamai suka ce wannan ma kenan akan ɗan uwanka musulmi wanda kuke gaba da shi, ba za a karɓi shaidansa a kanka ba. Ina ga wanda yake kafuri? Ina ga wanda yake kafuri? Da haka ayoyin suna nuna mana abin da ya kamata mu yi da kuma yadda ya kamata mu zauna da su. Muddin ko ba mu yi haka ba, to mu jira abubuwan nan da suke faruwa da mu ɗan kaɗan muka gani, masu yawa suna nan zuwa. Kun ga tun da abubuwan nan suka rinka faruwa, kullum gaba gaba suke yi, ai ba komawa baya suke yi ba ko? Sai su yi kamar za su tsallafa, gobe kuma abin da zai taso ya fi na jiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To Allah ya ce duk al'amarin a hannunsa yake. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya kewaye dabarunsu da al'amarinsu da ƙarfinsu, kayan ƙere-ƙeren da suke ƙera na faɗa da yaƙi da makamansu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki shi a hannunsu suke. Idan dai za mu tsaya mu bi Allah, mu bi dokokin shari'a addinin musulunci, Allah ya ce ba za su iya tasiri komai a kanmu ba. To wannan shine abin da ake buƙatar al'ummar musulman duniya su fahimta, su gane, ya zauna a cikin zukatansu. Amma muddin muka ɗauko jahilci, muka rinƙa rayuwa ta jahilci, ba ma bibiyan Alƙur'ani, ba musamman wanda ya kamata ya zama abokinka da wanda ya kamata ya zama maƙiyinka ba, ba mu san abin da ya kama inda ya kamata ka zauna da inda bai kamata ka zauna ba, to wallahi rayuwar ba za ta taɓa miƙewa ba. Sa'an nan kuma bayan mun wahala a duniya, a lahira kuma wahalar a kawo mana ita ninkin ba ninkin. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure mana, roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.